Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu ciki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na 13 cikin wannan wata mai albarka. Gafarta malam, mai tambayan farko tambaya ke cewa, malam, menene hukuncin shiga ƙungiya ta addinin musulunci?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu al atamman al akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi, amma ba'd. Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, ina jaddada mana sallamar musulunci kamar yadda Malam Usmanu shi ma yayi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunan addinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi musulunci.
Na'am.
Kuma Allah maɗaukakin sarki shi ya sanya wa wannan addini wannan suna. Huwa sammakumul muslimina min qablu. Sannan kuma shine addinin da aka ce ma mutu muna jingina kanmu zuwa gare shi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Wa antum muslimun.
Saboda haka duk wani suna da ba wannan ba, wato ba suna ne na asali ba.
Na'am.
Shiga ƙungiyoyin addini a ya danganta menene ƙungiyoyin suke yi kuma wata manufa ake so a cimma.
A cimma. Gaskiya ne.
Ba wai ƙungiya ne haramun ba, ƙungiyanci ne haramun. Kamar yadda ba wai ka jingina kanka zuwa wata ƙabila shi ne haramun ba, amma ƙabilanci haramun ne.
Shine haram. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce babu laifi a samu wata tawaga ta musamman ta musulmai su yi wani aiki na musamman.
Sosai.
Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ula'ika humul muflihuna.
Allahu akbar.
Ibn Kathir a cikin tafsirin sa, tafsirul Qur'an al-Azim, ya ce waltakum minkum umma ay waltakum minkum firqatun, a samu wasu tawaga.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan tada wata tawaga ta musamman su je su yi wani aiki na musamman, irin saraya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan aika, ko ba asar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi.
Na'am.
A hakan nan babu laifi musulmai, musamman a wannan lokaci da za ka iya cewa duniyar musulmai a tarwatsa take, babu wani shugabanci guda ɗaya.
Haka.
Hakan nan a irin ƙasashen da muke rayuwa, shi musuluncin ba shi da wani gatan da ya wuce al'ummar.
Gaskiya ne.
Za ka iya cewa hatta waɗanda muke cewa su ne shugabanninmu, sarakuna kenan, su ma suna ƙarƙashin gwamnatin ne. Ita kuma gwamnatin ba wai ba ta da addini ba ne ba, ita ba ta da addini ɗaya ne.
Bayan da zaka ce wai gwamnatin Najeriya misali babu ruwanta da addini, tana da ruwa da addini ma. Ake yin masu ba da shawarwari akan lamarin addini, ai ba haka secular state suke yi ba.
Haka ne.
Amma ita dai ba ta da addini ne, saboda haka ita musulma ce, ita kirista ce, ita kuma wani lokaci matsafiya ce. To a irin wannan guri da addini ba a tanadar masa da wani budget don yin ayyukan sa.
Na'am.
A wannan guri da in kun tashi kun kare kayan ku sai ya karu, in kun bashi ya wargaje ya zanna a wargaje. Ka ce ba za a samu wasu da za su yi wa musulmi wani aiki na musamman ba, kamar yadda Allah ce waltakum minkum ummatun.
Gaskiya, gaskiya.
Ina gani ba kai daidai ba.
Na'am.
Saboda haka babu laifi a samu wasu su yi wani aiki na musamman. Kamar yanzu misali ƙungiyoyin MSS a makarantun boko, wato ba ƙaramin taimakawa suke wajen tsare addinin yara da suke karatu a wancan gurin ba.
Na'am. Na'am.
Za ga wasu daga cikin yara ma a can ne suke samun so da ƙauna da kuma wato ƙoƙarin aikata addinin a aikace.
Aikace.
Ka ce shikenan tun da kai kana faɗa da duk wani abun da yake ƙungiyanci a daina wannan abun, shin wace gata kai wa musulunci? Shin wannan zancen naka bai sa hannu ba ko wajen ruguza lamarin musulunci?
Na'am.
Haka nan akwai gurare daban-daban. Akwai guraren da musulmai suke ba su da gata, ko su kaɗai ne ko su minority ne. Akwai buƙatar su yi organizing kansu da saboda su zamto suna tare da juna.
Gaskiya ne.
Amma abin da yake laifin shine ƙungiyanci.
Okay.
Abin da ake nufi da ƙungiyanci shine ku yi wato wata tawaga ko a samu wasu cincirindo na mutane su haɗu akan wasu tsare-tsare nasu.
Na'am.
Ba wai kawai manufar shine su cimma wani buri ba, a lokaci guda kuma suna ganin duk wani wanda baya cikin wannan ƙungiyar baya kan daidai.
Na'am.
Misali a ce ɗan MSS ko ɗan NACOMYO ya ce duk wanda baya cikin MSS ba cikakken musulmi ba ne ba, yana masa gane-gane, ko ma alaƙar ƙauna da 'yan uwantaka tsakaninsa da wani musulmi takan fara ne da waye ɗan ƙungiya na, sa'an nan a neman musulmi.
Subhanallah.
Kaga irin wannan shine abin da musulunci yake kyamata.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa laysa minna man da'a ila al-asabiyyati wa laysa minna man qatala ala al-asabiyyati wa laysa minna man mata al-asabiyya. Al-asabiyya shine wato ka katange kanka ka ce gaskiya tana cikin wa iya naka, ko kuma daidai ko abin da yake daidai yana cikin iya wannan waɗanda kuka yi group kuka haɗu da junanku.
Na'am. Na'am.
Wannan shine manzo Allah ce laysa minna, bai daga cikin man da'a ila al-asabiyya. Saboda haka zai iya zamtowa ƙungiya ne, zai iya zamtowa yan garan da sunan yan garanci, zai iya zuwa da sunan ɓangare, zai iya zuwa zamtowa da sunan ƙabila ko da sunan wani abu.
Haka.
Irin wannan ne ba a so. Shi musulmi abin da ya kamata ya tutiya da shi shine addininsa na musulunci. Al-islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamim.
Allah.
Hatta sunayen da ake jingina wa musulmai a cewa ahlus sunna, wannan saboda an samu a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alaiha bin nawajis. Kuma an samu a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce al'ummarsa za su rabu zuwa gida a 33, dukansu suna wuta in banda ɗaya kaɗai.
Na'am.
Aka tambayi manzon Allah su wane ne, sai manzon Allah ce humul jama'a. A wata ruwaya cewa su ne wannan jama'ar. To shi ake nufi da cewa ahlus sunna. Akwai dalili da ke tabbatar da wannan sunan, amma dai abin da nake so in faɗa shine abin da ya kamata musulmi ya fara tutiya da shi shine maganar musulunci. Amma waɗannan ƙungiyoyi mutum ya killace kansa. In kana shiga irin wannan tanzimat za ka gani yadda suke wa duk wani wanda ba su ba kallon hadirin kaji, ko dai baya kan daidai ko ya bauɗe ko abin da yake yi ba hidima wa musulunci ba ne ba. To irin wannan gane ganin da ji din shine abin da yake laifi. Amma yanzu misali a sami ƙungiyar maka musulmai lauyoyi dan su yi wa musulmi Hidima a ɓangaren abin da ya shafi tsare-tsaren shari'a, ƙungiyar musulmai masu ayyukan asibiti, saboda su ba wa musulmi gata, tun da musulmi da musulunci ba shi da gata a gwamnatance a wannan fannin, ba za a ce sun yi laifi ba.
Na'am. Ƙwarai.
Amma yanzu da za su cewa duk wani wanda baya cikin NACOMYO ko baya cikin Al'iman ko baya cikin Mai sunan Losa ne ko mai sunan ƙungiyar Mulan, a ce suna masa ganin ba wai musulmi na cikakke ba, ko ba abin da yake yi ba shine abin da Allah ya zo da shi, abin da manzo, irin wannan gani ganin, to shine abin da kira asabiya.
MSS. Na'am.
Domin yin hakan kamar wato zuwa ne da wani sabon tsari ba na manzon Allah ba.
Na'am.
Kamata ya yi wani tsarin ka ya yi wa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hidima. Abin da ya bakin cikin ma gaba ɗaya, malam, shine yanda ƙungiyoyin suka ja daga abunan su, kowa ja mai tawagarsa.
Na'am. Kowa ya ja jama'ansa.
Ƙarshe kuma ba jagora guda ɗaya. Inda misali ba wai jagoranci ake nema ba ko harkar ba ta mulki ba ce ba, kawai abin ya zamto cewa a hidima ake so aiwa musuluncin, da ba a samu wasu matsalolin da muke gani ake samu na cece kuce ba.
Eh. Haka ne. Take.
Malamin Allah shine wanda kawai ba yana kira ne zuwa ga ƙungiyarsa ba, yana kira ne zuwa ga Allah. Qul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, wallahu a'lam.
Ad'u ilallah. Na'am. Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan wai shin malam, idan an ƙara ruwa wa mara lafiya azumin sa ya lalace?
Maras lafiya, al'aslu inda maras lafiya ne har kuma yana halin galabaita, halin da ba zai iya jurewa azumi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama.
Na'am.
Faman kana minkum mariban aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar.
Na'am.
Wanda yake maras lafiya ko yana halin tafiya, to sai ya rama azuminsa a wasu kwanaki na daban, ba na azumin watan Ramadanan yanzu ba.
Na'am.
To amma kuma idan maras lafiyan ya zamto cewa a rashin lafiyan nasa zai iya jurewa ya zamto ya yi azumin, kamar dan wani ƙaramin zazzaɓi ya kama ka dan iya kai a ce kai in sai ya zamto cewa maganinsa akwai wanda zai iya ci gaba da yi yana halin azumi, akwai kuma wanda ba zai yi ba, ko da ya sha ruwa ko kuma ya haƙura da maganin nasa.
Haka. Na'am.
Yanzu duk wani maganin da ta baki ake kaiwa yawa, bayan da za a yi maras lafiya ya sha shi.
Ake sawa. Na'am.
Kana shan wani abu ta baki zuwa makosarka, azumin ka ya karye.
Ya lalace. Na'am.
Amma idan ya zamto cewa misali ta wani guri yake zuwa ba baki ba, kuma ba sunansa sunan abinci ba, yau misali water drip, ai drip da ake sawa marasa lafiya, akwai wani wanda ake saka musu shi a matsayin makwafin abinci.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan haramun ne ko da ba ta baki ake kaiwa ba.
Na'am.
Amma wanda ake sakawa kawai don ya ƙara wa jiki ruwa ne, shi ma wannan shi ba laifi ba ne, saboda haka drip water babu. Amma kaga yanzu misali ORS, ai kaga shi ma akan jiƙa wa marasa lafiya ne ya sha don ya ƙara masa ruwan jiki.
Ya sha ba. Ƙwarai.
To wannan kaga in aka ƙara maka ta wannan tsarin, ya karya maka azumi domin ta baki ya je. Hakan nan ma allura wacce ake yi wa mutum, in dai da sunan magani ne ba laifi, amma da sunan abinci bai halatta ba.
To, malam, har ka tuna mu wasu da azumi sukan wannan ORT ɗin sukan jiƙa shi in sun yi suhur sai su sha wai saboda ya rage musu.
Wallahu ta'ala alam. Malam Usmanu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya suhur ne, kuma aka ce su yi suhur nan ibada ne, ba wai zaɓi ba ne ba. In kai za ka samu lada. Manzon Allah ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi suhur domin cikin suhur akwai albarka. Manzon Allah ce tasahharu wa la tad'uhu, ku yi suhur kada ku yadda ba ku yi ba. Manzon Allah yana cewa tasahharu walau an yajra ahadukum jar'atan min ma'in. Ku yi suhur ko da gwangwadar ruwa ne ku yi.
Na'am.
Ko manzon Allah ya hana haɗa jiya da yau, wisal kenan a cikin azumi, saboda tausayawa a musulmai.
Ƙwarai ƙwarai. Sosai. Al'umma. Na'am.
Duk da cewa an ce a kame da ci da sha daga fudowar alfijir zuwa faɗuwar rana, a lokaci guda kuma musulunci na son a tausayawa a shi karan kansa jiki da mutum, a sa shi ya yi guzurin abinci lokacin suhur, sai zamto cewa abin da zai gamu da shi na wahala ba zai galabaita sosai ba. Duk wani abin da yake cewa guzuri ne zai maka na abinci, in dai ka ci shi gabanin
Huɗuwar alfijir.
fudu alfijir ya yi. Saboda haka dan mutum ya sha ORS ake ce masa, dan ya ƙara ORT ko Don ya ƙara yi wa kansa guzuri na sosai dan kar azumin ya galabaitar da shi, in hakan ba laifi ba ne ba a likitance, domin ba a so mutum ya yi wa zamto likitan kansa.
ORT. Mm. Eh. Oho, na'am. Eh, gaskiya ne kuma sosai. Ba zai zama illa ba.
Bai zamto illa ba, ba wani abun da yake haramun a cikinsa, wallahu a'lamu.
Gaskiya ne. Na'am. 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 Wannan mai tambaya yana tambaya ne akan malam, menene hukuncin riƙe hutu yayin da mutum ya alwala sai ya ji hutu, to maimakon ya yi bai ba sai ya riƙe har sai lokacin da zai yi sallah ya sauya.
Kuskure ne, domin ko ya riƙe ba zai iya yin sallar a cikin nutsuwa ba.
Na'am. Nutsuwa. Na'am.
Ita kuma nutsuwa a cikin sallah kaga babban farilla ne, dole ne.
Farilla ce. Mm.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa la salata bi hadrati ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Cewa idan gashi kana jin yunwa kuma ga abinci an kawo kuma ga sallah, to a da a fara cin abincin nan saboda a samu nutsuwa a yi sallah nan ana tara hankali guri guda.
Mm. Mhm. A guri ɗaya.
Hakan nan manzo Allah ce wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Hakan nan ko mutum na jin fitsari ko bayan gida, mutum yana ƙoƙarin wato rirriƙewa yana yi a matsayi, a'a ka je ka biya buƙatar ka sai ka je ka yi sallar, saboda shi ma wani abu ne wanda in dai kana jin to gaba ɗaya hankalinka na can baka cikin nutsuwa, to sai aka ce babu sallah.
Mm. Mm. A matsayi. Mm. Ba nutsuwa. Ba.
Ba ana nufin cewa ko ka yi sallar baka da sallar ba, amma ana nufin baka da sallah mai cikakkiyar lada, don kuwa babu cikakkiyar nutsuwa a cikin sallarka.
Mm. Mhm. Mhm. A cikin sallah.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am, masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma yana tambaya ne a kayan menene hukuncin kallon fina-finai a cikin wannan wata mai alfarma?
Mallam Usman, ka sa gilas ba?
Mm?
Ka sa gilas.
Sai
Fina-finai asali
eh. Na'am.
me hukuncin kallon su?
Mm.
Gabanin mu zo me hukuncin kallon su a Ramadana.
Ok, a cikin wata ɗin. Na'am.
Ai fim kam wani abu ne wanda yake ba a yi shi ba, labari ne ake ƙirƙira ko kuma a kwafo wani labari amma sai a sa shi da wani sabon salo a ciki, za a kawo wasu scenarios waɗanda ba haka abin ya faru ba, amma za a sanya shi a tsarin da zai iya ba da banƙaye a fim.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Ya faru ba, eh. Karsashi. Na'am. Na'am.
To, wato wasu daga cikin malamai suna maganan cewa in dai an yi shi don a koyar, in an yi shi don a faɗakar, cikinsa babu ƙarya, kamar wani aiki ne aka saka shi amma aka demonstrating ɗinsa, ba laifi ba ne ba.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To amma dama abin da yake laifi a cikin wannan harkar shine koyar da wani abin da yake fajirci.
Mm. Mm.
Domin wasu daga cikin masu fina-finai ai akwai manufar da yasa suke yin fim ɗin, saboda su yi amfani da wannan abin da ke jan hankalin mutane don su ɗora su akan wata turba da suke so su hau.
Na'am. Mm. Na'am.
Kamar yadda ko da irin fina-finan nan na cartoon da ake sakawa a wasu daga cikin manya-manyan gidajen talabishin da yaran mu yau suke biye bin su, za ka ga cikinsu akwai saƙonni.
Na'am. Mm. Haka ne.
Yanzu hatta irin abin da muke ƙi na wa harkar maɗigo, harkar neman maza, wasu harkokin sex education, za ga yanzu ana shigar da su a cikin waɗannan fina-finan.
Mm. Na'am.
Kaga waɗannan sai mu ce saboda akwai manufa ta ɓarna, haramun ne.
Ɗaya. Mhm.
Amma dama yanda rigimar take shine fitowa a tsirara, fitowa wato a gwamutsa tsakanin maza da mata, balle kuma ƙarshe a ƙare ana tiƙa rawa, ana tada sha'awar matasa.
Mhm. Na'am. Maza da mata, na'am. Haka ne.
To wannan kaga haramun ne.
Na'am.
Wannan babu wani saɓani, haramun ne.
Na'am.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mace ta fito da yanayinta na jikinta, sannan ta bayyana al'aurarta, sannan haramun ne ta abubuwa da yawa ga su haramun a ciki.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka tunda haka ne dama can kallon sa haramun ne.
Mm.
Tsammani muke yi da watan Ramadana ya shigo, saboda shaiɗanin da ke ziga mutane su kalli wannan abun ana tsammanin yana cikin wani yawwa, yana cikin ƙuƙumi, kamata yi a
Na'am. Mm. Wanda aka ɗaure. Na'am. A ce an fita an barranta daga abin.
yawwa. Saboda haka akwai keta alfarman watan Ramadana.
Na'am.
Wato wasu shaidanu ne, ka san shaiɗan idan kana aikin gaskiya, kana aikin lada, kana aikin addini, in ya ga ba zai iya batar da kai ta hanyar ya hana ka ba, to sai ya shigo maka da ta wasu dabaru, sai ya lalata maka wannan aikin.
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mhm.
Yanzu misali mafiya yawan waɗanda muke ganin su suna yin wani abu da sunan addini, muna ta musu dariya cewa ya mai hankali zai yi ya yi waɗannan abubuwan da sunan addini.
So. Mm. Na'am. Mm.
Wani su da sunan wato kaifin son addini, ka ga mutum ya kewaye Waɗanda suke sallah ya kashe su.
Na gane.
Da kuma sunan cewa yana neman lada a gurin Allah subhanahu wataala.
Subhanallah.
Ko ga mutum ya ringa tiƙa rawa, shi kuma ga ba wannan ba ta'addanci ba ne ba, ya tiƙa rawa yana juyi kuma da tsammanin cewa wai wannan abu ma yana jira a bashi lada kamar yayi sallah.
Na'am.
Asalin shi ɗan ne zai zo ya kalle ka, sai ya karance ka, sai ya ga ta ina ne zai ƙara ziga ka, sai ya ingiza ka ka wuce gona da iri, sai ya zamto cewa ka yi asara. Shi yasa dole ya zamto cewa mutum yana cikin lura. Shi ne yanzu ake cewa mutane su kada su tafi akan wata ta matafiya sai in akwai Qur'ani da hadisi da kuma hanyar magabata.
Na'am. Fassarar magabata, na'am.
Ayar da muka jiya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda.
Na'am.
Wannan zance muna da matuƙar muhimmanci domin shi dan yana ƙara wato batar da mutane ta wannan hanyar. Wani lokaci hatta shirka, shedan yakan jefa mutane ta hanyar wato ba da niyyar su shirkan ba, ya ƙawata musu ƙaunar wani, kaga gaba ɗaya ma an ajiye annabin ba ta shi ake ba yanzu, yanda ake kambama wani kamar ma shi ne annabin da aka turo.
Subhanallah. Na'am. Ƙwarai kuwa. Annabin ma gaba ɗaya gaskiya.
Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ighasatul Lahfan yake cewa li shirki asbabun fa hal tusgi ilayya fa hakaha bi lisani tazyinu iblisa wa da'watu mubtilin thumma al-ghuluw bi abid ar-rahmani taqlidu aba'in qiyasun fasilun raji' kitab Ighasatul Lahfani.
Na'am. Na'am.
Malam Usman, afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana.
Na'am.
Allah ce baka ganin wanda aka wato ƙawata masa mummunan aikin sai ya gan shi mai kyau.
Thomas. Kamar mai kyau.
Saboda haka kallon drama yadda muke gani irin Kannywood ɗin nan ko waye Bollywood ko waye wood ɗin nan, wannan babu saɓani cewa yin ta haramun ne, kallon ta haramun ne.
Na'am.
Yin ta a cikin azumi kuma akwai shedan ya shigo saboda ya lalata maka ladan azumin ka.
Ladan azumi.
Saboda manzon Allah ce wanda bai bar yasasshiyar magana ba, ba shi da Allah ba shi da buƙatar wahalar da kansa da yake yi. Kaga kuwa wace yasasshiyar magana da soki burutsu da tada sha'awar mutane ya wuce kalle kallon fim.
Gaskiya.
Sai ka ji wai ana kashe maƙudan kuɗaɗe musamman a ƙasashen Larabawa, wai dan a ɗauke wa mutane hankali, dan ya mantar da su yunwa, idan ya hutasar da su wahalar azumi.
Su huta da azumi.
Bayan wannan wahalar da kake ji, ita ma ƙarin ladan azumi ne.
Inna lillahi. Ita ce ibadar.
Manzon Allah baya cewa la khalu fi fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Dan wannan wato bauri bauri da baki mai azumi ke yi saboda tsananin wahala, a gurin Allah ya fi turaren almiski ƙanshi.
Gaskiya. Na'am. Malamin tambayar mu na gaba tambaya take akan wai shin malam ya halatta mata su dinga zuwa cefane?
Farko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata kan je kasuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata kan sayar da wani abu a ma kasuwa.
Na'am. Okay, shagon su ma.
Don an ban ce shago ba dai, tunda ai rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rayuwa ce ta yi kama da ta mutanen karkara a yau.
Na'am, na'am.
A karkara akwai wani shago ne? Galibi rumfa ce. Shi ne aka san kasuwa da shi. Wannan shago ai tsari ne galibi na zamani.
Zamanin mu. Na'am, na'am.
Kafin shi maganar Malam Usman, saboda haka har ma akwai layi masu mata.
Na'am.
In ka tuna yaƙin da aka yi tsakanin Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, korar da ya musu, ai sanadiyar yaƙin shine wani musulmi ne ya ga wani Bayahudi ya taka zani ko rigar wata mace musulma.
Wata mata. Na'am.
Ta je tashi haka da ya ce a wani abu ne ta rufe a jikinta, kawai sai ya taka, sai ya kwaye mata jiki.
Ya taka. Jiki. Wayyo.
Wato wannan kishi na taɓa mace musulma, ka san mutum mai daraja, ko mata ba tashi ba ne ba, ko ba ƴar uwarsa bace ba, kai ko ba musulma bace ba, in ka ga ana wulaƙanta mace dole ka ji tsimin jikinka ya tashi.
Ƙwarai. Ya tashi.
A ce ana wulaƙanta mata a gabanka kana namiji cikakke, a ce kuma ba ga tsiminka ya tashi ba, Malam Usmanu, akwai matsala a cikin wato himmarka.
Gaskiya. Kai, bai ba. Gaskiya ne.
Ƙur'ani Allah cewa yi duk inda aka ga ana wulaƙanta yara da mata da masu launi, har Allah ke cewa in ana haka ba ku tashi kun je kun yaƙi mutane a gurin ba, ai akwai matsala.
To.
Wa ma lakum alla tuqatiluna wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Masu ƙaryar maganar kare hakkin yara da hakkin mata, ga Qur'ani cewa ya muje mu yaƙin ana wulaƙanta mata, ba ku waɗanda ku kuke wulaƙanta mata ta hanyar mai da su kayan talla ba.
Gaskiya ne. Ainun ma.
Malam, an yaƙin ne sakamakon wulaƙanta mace da aka yi.
Na'am.
Abin ya faru a kasuwa ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma hadisin nan, man ghashana, manzon Allah ya faɗa wa Kaila, wacce tare da ita tana sayar da nono, tana sa ruwa a nono, tana niyya ta yi algush.
Ƙwarai.
Manzo Allah ce mata: "Ya qailatu, la taghushi fi labaniki, man ghashana falaysa minna."
Allahu.
A zamanin Sayyidina Umar har wata mata ya sanya wacce take ke kamar yar hisba mai kula da tsare-tsaren mata a kasuwa. Saboda haka ba laifi ba ne ba, kuma ba laifi ba ne ba in ta je ta saya ta sayar. Amma dama abin da ake jin tsoro shine alaka tsakanin mace da miji da namiji in ta faru ba zai iya wucewa zuwa ga kulla wani abu na daban, saboda kullum a tsargi ake, kai kana ganin, ita tana gani.
Da namiji. Na'am.
Saboda haka kamata ya yi duk wani abin da aka san zai iya kawo wa fitina sai a kaulace masa, ta sanya hijabi, ta ma rufe fuskarta, kuma za ta yi magana, ta yi magana wacce take miƙaƙƙiya, babu wani alamar wato kisisina ko tankwasa murya ko wani abu a ciki wanda zai ji hankalin mazajen.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Tanƙwasa murya.
Wa qulna qawlan ma'rufa.
Ma'ruf.
Amma fa yadda muke ganin ake wato ƙulla harka tsakanin mata da kwastomomin su, kaga mutum ya koma kamar ma yar uwarsa, har ma ba sayan kayan za a yi ba yana mata waya, tana masa waya. Wannan kam ba na tsammanin akwai mijin kirki da zai bari a yi haka da iyalinsa, sai dai at the youth wanda baya kishin iyalinsa, wanda manzon Allah ce la yadkhulul jannata, ba shi ba aljanna malam, wanda baya kishin iyalinsa.
Da zai yarda da wannan gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi. Subhanallah.
Wallahu a'lam.
Masu kallon sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, Limamin Masallacin Masjidin Rahma, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullah.